Assalamu alaikum. A gurguje akwai sako da nake so in dan jefa. Wannan sako ya ta'allaka ne zuwa ga duk kusan wani matashi da yake Najeriya da wanda ba ma a Najeriya yake ba. Inda matashi ne kai, wannan bidiyon yana da kyau ka tsaya ka kalle shi domin zai taimake ka sosai. A so tari a mostly, kamar yadda aka sani, mun fiye yin magana akan abin da ya shafi trading. So this time around, abin zai ta'allaka ne ga zuwa kawai ga rayuwar matasa gaba ɗaya. It's not all about irin like trading muke magana a kowane lokaci. So akwai wasu abubuwa da matasa suke, which is wannan abun yana saka su suna yin failing a rayuwa. So tari idan aka zo magana ta intelligence, sai ga mutane suna ɗauko wani abu na daban suna shigo da shi. Domin me? Domin kawai su ki yadda da wannan gaskiyar da za a faɗa. For example, akwai irin misalai da yawa da zaka ji ana yi. Zaka ji kawai mutum in aka zo ana bashi irin kamar wani tips na rayuwa, na yadda rayuwa take tafiya da kuma hanyoyi da ake bi ake nasara, sai ka ji mutum ya ce dan mutum ya ga yayi nasara a rayuwa shi yasa yake ganin kamar kawai shi wayan shi ne ko dubarar shi ya bashi. It's not something like that. Dole akwai abin da yana da kyau ka tsaya kai nazari da kwakwalwarka. Ubangiji da ya halicce ka, ya maka rai, ya busa maka rai, ya baka lafiya, ya baka ido, ya baka hanci da kake numfashi, ya baka baki da kake iya magana, sannan ya saka ƙwaƙwalwa a cikin kanka wacce zaka iya nazari da ita kai tunani. Ya riga ya gama maka komai. The next thing da abin da ya rage ka yi shine ka tsaya kai aiki da wannan kwakwalwar taka, kai aiki da jikinka, kai aiki da idanuwanka, kai aiki da hancinka wajen ganin ka taimaki rayuwarka. So let me try to give you one example. For example, yanzu kai ne Ubangiji ya halicce ka, ya busa maka rai, ya maka duk wannan ni'imomi da muka lissafo. Kawai sai ka zo ka tsaya cikin dare akan tsakiyar titi, manyan motoci suna wuce a wannan titukan. Ubangiji ya gama maka komai tunda ya baka kafa, ya baka ido, ya baka kunne da zaka iya jin karan mota ta taho daga nesa, ya baka idon da zaka kalla ka ganta ka tana a kusa da kai. To ya game maka komai na ka kauce domin me? Kare lafiyarka. So kamar haka ne a rayuwa. Lokacin da Ubangiji ya yo ka a mutum, a matsayinka na ɗan adam da aka yo ka, dole ka tsaya ka nutsu, ka yi nazari, ka samar wa kanka wata hanya da za ta taimake ka a rayuwar nan. Domin me? In muka tsaya muka yi nazari, za ka ga yanayin yadda duniya take ƙara gudu a yanzu. Abun kusan na san da yawan mutane abin yana ba su mamaki. So ka sani wannan gudun fa ba zai ragu ba, kuma ba zai tsaya ba, face ma ya ƙaru. Don haka abin da ya rage, idan ka tsaya ka lissafa, inda kana kallon ka a matsayin yaro ko kana kallon ka a matashi, in ka tsaya ka yi nazari, sai ka ga abin da ya faru shekara 5 baya, sai ga ma kamar jiya ko shekaran jiya ya faru. So duka wannan sign ne da ake yi maka na ka tsaya ka nutsu, ka san inda rayuwa ta dosa. Ita rayuwa ba ta favoring ɗin mutane wanda kawai suke a zaune, ba su da wani mindset, ba su da wani tunani, ba su da wani IQ a kwakwalwarsu. Rayuwa tana favoring ɗin mutane ne da suka yi aiki tukuru a kanta, sannan kuma suka yi aiki da kwakwalwarsu da tunanin da Ubangiji ya yi musu. Kowa mutane suna tunanin cewar ai kuɗi kawai lokaci ne, in lokacin ka yi za ka yi. Yes, of course haka ne, amma akwai wasu consequences da ake buƙata before wannan kuɗaɗen su zo maka. Just let me give you another examples. Na san duk wani ɗan adam a rayuwar shi akwai time ɗin da yake zuwa, ko in ce akwai wani time da yake favoring ɗin shi a rayuwa, kaga ya samu irin huge kuɗi, kamar a ce ya samu wasu kuɗi da bai taɓa samun su ba a rayuwar shi. So lokacin da ka samu wannan kuɗin, ka tsaya kai nazari yanzu da kanka, kaga shin me kai ya baka wannan kuɗaɗen. Zaka ga probably ka yi wani abu ne wanda baka taɓa yin irin shi ba. Saboda ita kanta rayuwar da kake gani tana favoring ɗin wanda suka yi mata providing ɗin wani value. Ma'ana, bari in baka wani example. Ka je ka kalli duk kusan wanda suka yi kuɗi, zaka ga a cikin kaso 100, kaso 90 ɗinsu sun yi wani abu wanda kai ba lalle ka iya yin wannan abun ba. Ba wai na ce duka kowa sai ya yi aiki ko sai ya yi wani abu sannan zai samu kuɗi ba, amma me, 90% na yadda rayuwa take tafiya, dole sai kai aiki, kuma aikin sai ka haɗa da ƙwaƙwalwarka da tunaninka sannan za ka samu abin da kake so.
Wannan satar amsa ce na baka, ka je ka tsaya ka nutsu kai kanka. The highest, the biggest kuɗi da ka taɓa samu a rayuwarka, ka yi wani abu ne wanda a da ba ka iya yin shi. To don haka, idan har sai ka yi wani abu wanda a da ka kasa yin shi kake iya making, yanzu sign ne a wajen ka na cewar ka ƙara tsayawa, ka zage dantse, ka jajirce wajen ƙara yin wani abu wanda a da kake tsoron yin shi, ko kuma a da kake ganin kamar ba za ka iya yin shi ba. Haka rayuwa take tafiya. Kamar let's say, kamar example a trading, sometimes zaka ga ka yi samu wani biggest winning in a month. Let's say ka yi making $20,000 ko $50,000 in a month. Irin like let's say a ce baka making din wannan kudaden, in ka tsaya ka nutsa ga menene ya baka wannan abu, me yasa kai samu wannan kudaden a wannan watan, shine jajircewa da kai da kuma mai da hankali da kai da ɓata lokacinka da kai, shine abin da yasa ka fara making din wannan abin. To in the next month, in wata ya zagayo, in ka so kar kai wannan abin, ka tsaya ka ce kawai kana zaune zaka shiga nan, zaka shiga, saboda kawai kai ka kware, ka yi mastering, kawai kuɗi za su zo maka ta ko ina. Kaga kuɗin za su zo ko ba za su zo ba. So dole jajircewa da aiki tukuru da kuma aiki da kwakwalwa. Insha Allah zan ci gaba da irin wannan videos din domin me faɗakar da mutane.